Idan wannan shine farkon shigowarka wannan YouTube channel namu mai albarka, Hausa MK News, to ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon aiki. Mun gode.
13 da mita 11 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Nabeela Mukhtar Uba ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa an jinkirta shirin kaɗa ƙuri'a a Majalisar Isra'ila kan yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Shugaban Koriya ta Kudu da aka tsige ya ki amsa tambayoyi a rana ta biyu da kama shi kan binciken sanya dokar soji da bata samu karbuwa ba. A Najeriya, gwamnati ce ta mayarwa da Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu martani kan furucin da ya yi game da salon mulkin Tinubu.
Kalaman nashi sun zo mana da mamaki, kamar akwai tufka da warwara a matsayinsa da kuma shekarunsa da ƙwarewarsa da shugabanci da Allah ya bashi. Bai kamata a ce ya yi irin waɗannan kalamai ba.
Hukumomi a Jamhuriyar Nijar kuwa na ci gaba da yin wasu manyan zarge-zarge kan abin da ta kira makircin da Faransa ke kulla mata haɗin gwiwa da wasu makwabtan ƙasashe. Muna tafa da ƙarin bayani. Za kuma ku ji ƙarin bayani kan harin da aka kai wa wani fitaccen jarumin Bollywood har ta kai an yi masa tiyata, amma sai bayan Umaima Sani Abdulmumin ta karanto mana labaran duniya.
An jinkirta shirin kada ƙuri'a a Majalisar Isra'ila kan yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Isra'ila ta zargi Hamas da mayar da hannun agogo baya kan wasu daga cikin yarjejeniyoyin da aka cimma. Wakilin BBC ya ce Hamas na ƙoƙarin sanya sunan ɗaya daga cikin ko biyu na mambobinta cikin fursunonin Falasɗinawa da za a saki.
This long-awaited ceasefire and hostage
Ya ce duk da wannan yarjejeniya da aka cima ana jiran tabbatuwarta, bata ƙare ba domin ana buƙatar amincewar Majalisar Isra'ila da gwamnatinta. A wani ɓangare kuma, jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayi da aka yi haɗaka da ita a gwamnati ta buƙaci Isra'ila ta tabbatar da cewa ta ci gaba da lugudan wuta da zarar an cima wa'adin farko na yarjejeniyar, domin tabbatar da cewa an gama da Hamas. Har yanzu dai a Gaza, Isra'ila bata daina ruwan wuta ba. Hamas na cewa an kashe sama da mutane 70. Ana ta shirya kayan agaji da za a kai zirin Gaza bayan shafe wata 15 cikin yaƙi. Jordan za ta aiki ayari mafi girma tun soma wannan yaƙi, wanda ya ƙunshi manyan motoci sama da 120 na kayan abinci, magunguna da man fetur. Bayan samun labarin tsagaita wuta, Tarayyar Turai ta ce za ta ba da agajin dala miliyan 123 domin sake farfado da birnin. Shugaban hukumar 'yan gudun hijirar Falasɗinawa a Majalisar Ɗinkin Duniya, Philippe Lazzarini, ya ce ana buƙatar agaji babu katsewa ko cikas a cikin gaggawa a Gaza. Shugaban ta Kudu da aka dakatar Yoon Suk Yeol ya ƙi yarda ya amsa tambayoyin da ake masa a rana ta biyu da kama shi kan binciken sanya dokar sojin da bata samu karbuwa ba a ƙasar. A jiya Laraba aka kama shi, inda yake fuskantar tuhuma kan karya dokokin mulki.
It's been a 24 hours of high drama.
Wakilar BBC ta ce an shafe tsawon sa'o'i 24 ana tata taɓarza a wannan ƙasa da ta tsinci kanta cikin wani yanayi na rigimar siyasa. Akwai kotu da kuma ke sauraron karar da lauyoyinsa suka shigar na kalubalantar sammacin kama shi da suke cewa an saba ka'ida. Kotun mulkin ƙasa na ci gaba da zaman yanke hukunci kan tabbatar da soke shi daga mulki baki ɗaya ko kuma akasin haka. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Koriya ta Arewa ta sake buɗe ɗaya daga cikin iyakokin biranenta ga baƙi 'yan yawon buɗe ido a karon farko cikin shekaru 5. Hukumomi sun tabbatar da cewa 'yan China da sauran baƙi daga sauran ƙasashe na da damar zuwa birnin Rason da ke arewacin ƙasar. Koriya ta Arewa ce ta ƙasa ta farko da ta soma rufe iyakarta lokacin ɓullar annobar corona. Baƙi 5,000 ke kai musu ziyara a duk shekara kafin rufe iyakar. Shugaban Amurka mai barin gado Joe Biden ya ba da umarnin sanya tsaurara matakan tsaro daga harin intanet a ƙasar daga barazanar da za su iya fuskanta daga Rasha, China da Iran. Wani shine umarni kusa na ƙarshe da yake bayarwa kafin miƙa mulki ga shugaba mai jiran gado Donald Trump a ranar Litinin.
You'd expect an outgoing president to spend most of their farewell
Wakilar BBC ta ce shugaban mai barin gado ya shafe lokaci yana bayanai kan nasarorinsa, sai dai wannan mataki ne fa ɗaukar hankali. Mataimakin mai bada shawara kan harkokin tsaron ƙasa ya ce manufar ita ce tabbatar da cewa Babu wata ƙasa daga ƙetare da za ta iya kasancewa barazana ga Amurka da kuma mahimman gurabanta. Kuma wannan doka za ta sauƙaƙa hukunta ko sanya takunkumi ga duk wanda aka samu na barazana ko kai hari a Amurka. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Umaima Sani Abdulmumin. Yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila kuka ji cikin labaran duniyar, Isra'ila ta zargi ƙungiyar Hamas da saba wasu ka'idojin yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Babu ƙarin bayani kan lamarin zuwa yanzu, amma ofishin Firaministan ƙasar ya ce yana ƙoƙarin cimma matsaya. Wakilin BBC ya ce ƙungiyar ta Hamas na ƙoƙarin saka wasu cikin mambobinta a jerin fursunonin da za a saki a wani yunkuri na nuna nasara da kuma gyara kimarta a tsakanin al'ummar Gaza. A ɓangaren Isra'ila kuwa, akwai rahotanni da ke cewa ɗaya daga cikin jami'an gwamnati na barazanar ajiye mukamin sa kan yarjejeniyar. Ga rahoton Zulaiha Abubakar Kibiya.
Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare Gaza gabanin yarjejeniyar tsagaita wuta da sakin waɗanda aka yi garkuwa da su da aka cimma da Hamas, wadda za ta fara aiki ranar Lahadi bisa amincewar Majalisar Zartaswar Isra'ila. Rundunar tsaron Gaza, wadda Hamas ke iko da ita, ta bayyana cewar bayan sanarwar cimma yarjejeniyar, hare-hare cikin dare sun kashe mutane 73. Tun da farko dakarun Isra'ila sun bayyana cewar wani makami ya sauka a kudancin Isra'ila a yau Alhamis, amma daga baya suka ce sun gano ba makami ba ne. A yau Alhamis ne ake sa ran Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu zai tabbatar da yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza a Majalisar Dokokin Ƙasar, amma ofishinsa ya zargi Hamas da sabunta wasu sassan yarjejeniyar, lamarin da ya haifar da cece-kuce. Ofishin Firaministan Isra'ilan ya kara da cewar majalisar ba za ta zauna ba har sai Hamas ta amince da dukkan yarjejeniyar. Ministocin kuɗi da tsaron Isra'ila masu tsatsauran ra'ayi sun jima da yin barazanar ficewa daga gwamnatin haɗaka idan aka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. Mahmud Abu Warde mazaunin Gaza ne, ya ce jinkirin amincewar ɓangarorin biyu game da yarjejeniyar tsagaita wuta zai iya haifar da asarar rayukan mutane da dama.
تأخير هذه الهدنة ليوم الأحد لأنه من يوم ليوم في مصايب كل يوم.
Ƙarin kwana ɗaya daga ranar Lahadi yarjejeniyar na sabuwar masifa ce, kowace rana, kowace sa'a. Akwai karin magana da ke cewa jinkiri alheri ne, amma mu muna cewa kowane jinkiri yana nufin mutuwar iyali guda. Abin da zai tabbatar da abin da nake faɗa shi ne.
الشهداء في حوالي 50 شهيد موجودين في مستشفى المعمداني.
Akwai kusan mutane 50 da suka yi shahada a asibitin Almamadani.
Tsohon jakadan Birtaniya a Kudus, Sir Vincent Finn, ya shaidawa BBC cewar akwai buƙatar ƙarin matsin lamba don tabbatar da yarjejeniyar.
There needs to be international community pressure on both sides.
Akwai buƙatar ƙasashen duniya su matsawa dukkan ɓangarorin nan don a gina ɓangarori uku na wannan yarjejeniyar, daga ɓangaren Hamas da mayaƙan ƙungiyar Islamic Jihad na Falasɗin da kuma mahukuntan Isra'ila.
And we need to get to the end of this conflict.
Muna buƙatar ganin ƙarshen wannan rikici.
Firaministan Qatar, wadda ta shiga tsakani a yarjejeniyar, ya ja hankalin ɓangarorin biyu da su kwantar da hankulansu kafin makonni 6 na farkon yarjejeniyar. Mutane 33 da aka yi garkuwa da su da suka hada da mata da yara ƙanana da tsoffi za a yi musayar su da Falasɗinawan da suke tsare a gidajen yarin Isra'ila.
Rahoton Zulaiha Abubakar Kibiya kenan. To a Najeriya, wata gardama da ta kaure tsakanin mai martaba sarkin Kano Muhammad Sunusi na biyu da gwamnatin tarayya game da salon mulkin shugaba Tinubu. Sarkin dai ya ce ba zai taimaki gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ba, saboda a cewarsa duk wani jawabi da zai yi game da gwamnatin zai taimake ta ne, don haka ya yanke shawarar yin shiru. To sai dai gwamnatin Najeriya ta ce abubuwan da sarkin ya faɗa abin takaici ne, tare da kiran ya ajiye son rai da nuna bangaranci ya mayar da hankali kan bukatun 'yan Najeriya. Ga rahoton da Zaharaddin Lawan ya haɗa mana.
Ga alama dai maganganun da sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya yi a jiya a wurin taron tunawa da fitaccen lauyan nan ɗan gwagwarmaya Chief Gani Fawehinmi sun harzuka gwamnatin Najeriya, inda ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya mayar masa da raddi. Sarkin ya ce zai iya yin bayani akan wasu lamura game da abubuwan da suke faruwa a Najeriya da hasashen abin da zai iya faruwa da kuma yadda za a iya kaucewa duk wani yanayi.
To amma ba zai ce uffan ba.
I've chosen not to speak about the economy.
Na zaɓi kada in ce komai game da tattalin arziki da kuma sauye-sauyen da ake yi, ko kuma na yi wani bayani, saboda idan na yi bayani hakan zai taimaki gwamnati, kuma ni ba na son na taimaki wannan gwamnatin. Abokanaina ne, to amma idan ba su yi abu kamar abokai ba, ni ma ba zan ɗauke su abokai ba. Saboda haka ina kallon su ba su ma da mutane masu kima da za su zo su yi bayanin abin da suke yi. Ba zan taimaka ba. Na fara taimakawa, amma ba zan taimaka ba. Ba zan yi bayani ba. Su su fito su yi wa 'yan Najeriya bayani.
Let them come and explain to Nigerians.
To sai dai cikin wata sanarwa da ministan yaɗa labaran Najeriya Muhammad Idris ya fitar, gwamnati ta nuna takaicinta kan yadda matakan da take ɗauka waɗanda ƙwararru a duniya suka amince da su, ciki har da shi Sarki Sanusi, a yanzu yake sukar su saboda baya tare da gwamnati. Ga ƙarin bayanin da Malam Abdulaziz Abdulaziz, ɗaya daga cikin masu magana da yawun Shugaba Bola Tinubu, ya yi.
Kalaman nashi sun zo mana da mamaki domin kamar akwai abin da muka gani kamar tufka da warwara, kuma akwai abin da za a iya cewa a matsayinsa da kuma shekarunsa da ƙwarewarsa da kuma shugabanci da Allah ya bashi, bai kamata a ce ya yi irin waɗannan kalamai ba, musamman ganin cewa kullum shugabanni su suke ma yi wa na baya da kuma sauran al'umma horo da kuma nasiha akan a bi gaskiya a kuma faɗe ta komai ɗacinta, kuma kada a ji tsoron faɗarta ko akan wane ne, kada kuma a ji a danne ta saboda wani dalili. To amma sai yake magana cewa kamar ya gamsu da abubuwan da suke faruwa, amma kuma shi ba zai fito ya wato ya kare manufofin gwamnati nan ba na tattalin arziki, waɗanda yake ganin cewa idan ya yi haka kamar ya yi wa gwamnati alfarma ne. So muna ganin cewa ilimi shi ba a masa wato abu irin wannan, domin komun kana da saɓani da mutum, bai kamata wannan ya to rufe bakin shi daga faɗar abin da ya imani da cewa daidai ba ne.
Malam Abdulaziz ya ƙara da cewa ƙofar gwamnati a buɗe take ga duk wanda ya ga wani abu na ba daidai ba don a ɗauki mataki.
Mu gwamnati a shirye take ta saurari dukkanin 'yan ƙasa ta kuma a ba ma kowa damar faɗar albarkacin bakin shi, domin shugabanci ko kuma ciyar da ƙasa gaba ba abu ba ne na mutum ɗaya ba, gwamnati ce take da nauyi 100% ba.
Gwamnatin Najeriya dai ta ƙara da cewa abin mamaki ne a ce shugaba, musamman wanda ya fito daga ɓangaren da ke girmama faɗin gaskiya da adalci, zai fito fili ya nuna cewa yana ƙin faɗin gaskiya saboda son rai da kuma tunanin ana ƙinsa. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa.